وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi, Allah mai kowa, wanda ya kaddari wannan haɗuwa tamu, wanda ya kaddari wannan haɗuwa tamu a daidai wannan lokaci, kuma a wannan rana, wato 12 ga watan 11, 12 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444 daidai, a wannan gida, wato gidan gwamnati, a wannan birni namu, birnin Kebbi. A yau Allah muna maka godiya, kuma muna roƙonka Allah kai mana jagora. Wannan sabuwar gwamnatin, kamar wadda ka wa tsohuwar gwamnati jagora, su ma Allah ka yi musu jagora, ka aza su ga hanya, ka ba su mataimaka, ka ba su mashawarta na ƙwarai, ka kare mu, ka kare su daga sharrori kowane iri. Yadda kake haɗa mu wannan bagire, muna roƙonka Allah ka haɗa mu aljanna in kiyama ta yi. Allah ka tausaya mana, ka karɓa mana addu'o'in mu. Alaramma Nasiru, sai ka matso kusa domin mu gabatar da abin da muke so mu gabatar. Wato abubuwa da yawa. Abu na farko da muke yi, godiya muke yi lokacin da aka fara abubuwan nan da ake yi, da duk abubuwan da suka gudana, Allah dai subhanahu wa ta'ala ya ishe mu kunya, kuma ya kare mu daga dariyar maƙiyanmu a wannan lokaci. To muna roƙo ga Allah ya taimaka mana nan gaba ma da yawanci rai da lahiya, Allah shi ishe mu kunya. Kuma har abada makiya da mahasada Allah shi maishe su bayan mu. Har abada Allah ya maishe su bayan mu. Allah saboda rahama ka kakkasa su gaban mu har abada. Duk inda nasara take Allah ka aza mu can da darajar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Wato gajeruwar nasiha da nake so in yi na farko, mai girma gwamna, ina so in tunatar da kai mulki wani abu na wanda an mai muhimmanci kuma mai wuya. Na farko dai, mutanen da sun ka hito takarar gwamnan ga suna da yawa, kuma waɗanda ma ba su hito ba amma suna so ne suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka, duk wani wanda ya ba da gudunmawa cikin gudunmawa na ya basuwa. Allah shi ya zaɓe ka. To abin da ake so gare ka, kai ka yi ƙoƙari ka nuna ma Allah kai ka san shi ya taimake ka, wanda ya fifita ka saman kowa da kowa a jihar Kebbi, kai ko ka wuce kowa a wajen yi mai da'a da biyayya. Saboda haka ka zama mai biyayya gare shi. Kuma kamin in ci gaba, ina so ka lura da wani abu. Idan mutum yana tare da abokai suna tahiya tare, wani lokaci baya gane yana da makiya, yana da mahasada, sai ya wuce su da tahiya. Idan ya ɗaukaka, to nan na za ka ga abubuwa. Saboda haka ka sa idon basira, ka kalla, ka kalli malamai, ka kalli 'yan siyasa, ka kalli masu kuɗi da masu mulki. Kun gani, wato lokacin da aka haihi Abu Sufyanu Alharisu da daddare, an ka haihi manzon Allah da sahi da daddare, duk ɗiyan wa da ɗan ƙanina, ɗakin su guda, sutura iri guda suke yi, ɗakin su guda, wurin kwanan su guda. Amma kun san abin da ya gudana da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama ga Allah. So wato Harisu cewa yayi, shi Abu Sufyan cewa ya ɗauko mai tawahi ne ko ɗakin nan bai zuwa don bai buƙaci ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hasada, shekara ce 19 duk an ka ta yaƙi, manzon Allah ya ta ƙoƙari ya kashe, bai yi nasara ba. Sai ƙarshen shekara ta 19 Za a je garin Makka don a ci Makka da yaƙi. A wannan lokaci sannan ya taho ya ga babu sarki sai Allah, sannan ya musulunta. Manzon Allah ya anshi musulunci ne, amma abin ya yi mai zahi. Muna tare da kai, ba abin da ya gama ni da kai, kawai don Allah ya ɗaukaka ni a kanka. Saboda haka aka zo Makka, manzon Allah bai saurare shi ba. Aka je yaƙin Hunaini, abin nan, bayan an je wannan yaƙi, manzon Allah bai saurare shi ba. Abbas, shi abin nan, shi Abbas kun san shi kuma shi ya ba manzon Allah shekara guda, kanin uba ne na. Ya zo inda manzon Allah ya ce, ina roƙonka ka yahe ma Abu Sufyan. Manzon Allah ya ce bai yahewa, saboda ta mai zahi, babu abin da ya gama ne kai aboki na kai, don ɗaya Allah ya ɗaukaka ni. Sai da aka je wajen yaƙin nan mutane sun kawace shi, abin nan, Abu Sufyan ya yi tsaye yana ta yaƙi. Sannan Abbas ya zo iske manzon Allah ya ce, dibi wancan mutum. Ya ce, wani na ka, amma dai wancan akwai ƙoƙari gare. Sai ce, to dan uwanka na ce ka yahi mai, ka ce ba ka yahi. Sannan manzon Allah ya yi ajiyar zuciya ya ce, to na yahi mai yanzu. To abin da naka so ku lura da shi, yanzu za ka ga wasu mutane masoyanka na ada, amma yanzu ka ci gaba, to kakka dogara gare su, ka dogara ga Allah. Wasu ba su son ka har abada. Wanda ka ga manzon Allah a yi mai, ko kai za a yi maka irin haka. Saboda haka kai ƙoƙari, adalcin ka shi zai ishe ka, adalcin ka shi zai taimake ka. Saboda haka mulki na duniya a nan ake ne, amma adalci mutum shi zai taimaki mutum, domin Allah shi zai yi tsabi ranar kiyama. Allah zai ce in an je ranar kiyama, limanin mulkul yau.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce idan ranar kiyama ta yi, mutane kowa da kowa ya halatta, sai Allah ya ce limanin mulkul yau, yawa da mai nan duniya akwai gwamnoni, akwai ciyamomi, akwai sarakuna, akwai shugabannin ƙungiyoyi na addini da na kasuwanci daban-daban. To in aka je lahira sai Allah ya ce limanil mulkul yau, wato yawa da mulki, kowa ya shiru. Sai Allah ya ba kansa ansa ya ce lillahi wahidil qahhar, mulki ya tabbata ga Allah guda wanda an marijayi. Sai Allah ya ce to ku saurara, al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, yau za a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. La zulma al yau, yau ba duniya ba ne, babu zalunci yau. Inna Allah sari'ul hisab. To saboda wannan muna tunatarwa ga kanmu, muna tunatarwa ga masu mulki, kada wani mutum, son wani mutum ya sa ku ku yi abin da ba daidai ba. Ranar kiyama kowa shi za a wa tambaya ga abin da ya aikata. Kuma Allah ya ce ya yi alkawari kowa sai ya saka mai da abin da ya aikata. Saboda haka a yi ƙoƙari a lura da irin waɗannan. Duk wanda zai zo maka da shawara ka cuci wani, kaka yadda da shi. Duk wanda zai kawo maka shawara ka cuci wasu mutane don buƙata ce, kaka yadda da shi. Duk wanda zai zo ya ce maka sauƙi wani daga mukami ne ka bani, kaka yadda da shi, ba masoyinka ba ne. Idan ya iza ka ga wani abu, matsala ta faru, koma gehe zai yi shi dariya, ba shi ka zai yi ba. Allah ya aza ka, kuma idan Allah ya gauce ma babu wani wanda zai taimake ka. Na biyu, a sa hankuri, sha'anin mulki wuya gare shi, sha'anin mulki wuya gare shi. Umar dan Khattabi radiyallahu anhu ya kabarta sallah, ya kabarta sallah, ya yi raka'a biyu, maimakon ya zanna sai ya miƙe, bai yi raka'a biyu ba. Da ya gama sallah aka ce mai abin na sujuda ta kama shi, ya ce mulki kenan. Ya kuɗi ba Umar, su da ba su son duniya ga ba su sha'awa da ita, amma mulki yana shigartar da su har ga addinin su, mulki yana shigartar da su. To mulki haka ne yake, ba daɗi gare shi ba, so ne ake yi. Saboda haka a sa hankuri. Allah ya ce wa in aqabtum fa aqib.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
A mutane da yawa 'yan siyasa suna so a fito a yi zalunci, su ga an zalunci wasu, wani ya gama kai da ƙafafu yana kuka saboda an zalunce, sai su ji daɗi su yi dariya. Kaku yadda da irin wannan. Allah ya ce wa in a haƙuri ba ku ga masu hankuri.
Ka yahi, ka yi amma baka gani ba. Huwa khairul lisabirin. Wasbir.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce kada ka damu da duk cutar da suka yi ma. Duk wanda ka gaba a cuta bai zan kowa ba duniya. Ka dibi malamai, duk wanda ababban su in ka je wani shiri da sun ka ɗauko da shi suke. Duk wanda ka ji ya ɗauko shiri da malamin su yake. Ka dibi manyan 'yan siyasa, duk wanda ka ji ya ɗauko shiri da shugaban su yake. Haka nan sauran jama'a da suke. Duk wanda ka gaba a cuta ba kowa ba ne. Saboda haka Allah ya ce wasbir, ka yi hankuri da cutarsu, ka kau da kai gare ta, Allah shi zai maka maganin su. Ka kau da kai ga cutarsu, Allah shi zai maka maganin cutarsu. Wa ma sabruka illa billah, sakamakon da za a baka na hankuri ba ga kowa yake ba sai ga Allah. Wala tahzan alaihim, kuma kakka halaka kanka da bakin ciki, wai kamar wani shi zai ci min kaza, wai kamar wani shi zai yi min kaza, wai kamar wani shi abbai tahiya da ni, shi abbai bi na. Kakka wala tahzan alaihim, kakka zanna kana bakin ciki gare su. Wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yamkurun, kakka zama cikin kunci da damuwa ga makircin da suka yi, rabi da su. Ai shi makirci mai shi yaka ci, shi makirci mai shi yaka ci. Duk wanda kaga mutum na kulla makirci, bi shi da kallo da kyau, wata rana sai ya kulla makirci nan bisa gare yayi, ko malami na, ko almajiri, ko dan siyasa, ko wani na. Saboda haka ka kulla mu kowa shiri. Inna Allaha ma alladhina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Inna Allaha ma alladhina taqaw, lalle Allah yana tare da masu takawa. Abinda aka ce mata takawa, kayi abin da shari'a ta umarce ka gwargwaro wa kaka iyawa. Yanzu dukan mu da muke nan, Allah ya umarce mu da abubuwa, to kowa gwargwadon wanda yake iyawa haka nan aka umarce shi. Wata kullaha masata'tu. Saboda haka ka ji tsoron Allah gwargwadon wanda kake iyawa. Dukkan ku kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon wanda yake iya. Inna Allah ma alladhina taqaw, lalle Allah yana tare da masu takawa, wa'anda ke jin tsoron Allah. Inna Allah ma alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kuma Allah na tare da masu ihsani. Ko da ka san mutum bai kamnarka, abin da ihsani haƙƙi ne kakka hana mai. Mukaman siyasa, wa'anda an mukaman siyasa, duk wanda kaka son ka cire, cire shi, siyasa ta naɗa shi, kuma kai ka taho. Duk wanda kaka son cire, cire shi ka azana. Amma ma'aikacin gwamnati wanda yake aiki ya nema an ka bashi mukami, aiki ne kai can, kaka taɓa ko guda, kuma kaka taɓa shi. Amma mukamin siyasa, cire wanda bai yi daidai da kai ba, sa wanda ya daidai da kai. Gwamnati in ba ta da mukaman siyasa, in ba ta da waɗanda sun kai daidai da ita, ba za a yi nasara ga aiki ba. Shi yasa lokacin da Abubakar ya yi shugabanci, da Umar ya zo, duk mahiyan gwamnati na canza su ya yi. Lokacin da Umar ya zo ya wuce, da Usman ya taho, duka gwamnonin canzawa ya yi, duka ba shi ba ko bai yawa ba, da mukamai duka canzawa ya yi. Saboda in baka sa waɗanda a daidai da kai ba, aiki bai yi ga makaman siyasa. Saboda haka ka tsaya kuma ka yi tunani, kada a yi gaggawa wajen gaggawa a naɗa mukamai. Idan mutum na ya yi gaggawa, to zai ga abin da bai so. Annabi ya ce at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. A tsaya a hankali a hankali daga Allah yake, amma gaggawa daga shaytan take. Kuma duk wanda ka gaggawa sai yayi nadama. Duk wanda ka gaggawa sai yayi nadama. Duk mutumin da ka ga ya daɗe ana yi da shi gaggawa, bai shawara ya kai. Ma nadima al-mustasharu, mai shawara bai taɓa nadama a abada. Saboda haka ku sa kwamiti na ɓoye ƙasa bayan kwamitin da kun kasa na bayyane, ku sa kwamiti na ɓoye yadda za ku zaɓi mutanen da za su yi ku kunya ga wannan aiki naku. Kada ku yi gaggawan naɗa mukamai, ku aje mukaman nan, ku yi bincike ta kwan kamin ku bashe su. To in za ku yi haka nan, da izinin Allah za ku yi nasara. Amma idan an taho an yi gaggawa, to za a yi nadama fa. A sannan na gaba, Ku zaɓi mutanen kirki, ku zaɓi mutanen kirki. Yadda ake gane mutumin ƙwarai, a ga mutanen ƙwarai sun matso kusa gare shi, shi ya jawo su, ba su sun ka taho da kansu ba. Idan an ka zo an ka ce na ƙwarai kake, an ka taho an ka iske duk miyagu na a tare da kai, to abin da an ka iske tare da kai shi ya nuna alama kowane iri kake. Saboda haka ku jawo mutanen ƙwarai, akwai mutanen ƙwarai, ku jawo su tare da ku, ku yi aiki tare da su, sai ku yi abin ƙwarai, sai ku ƙare kuna cikin mutanen kirki, sai ku ƙare kuma ku samu rahamar Allah subhanahu wataala. Saboda haka a takaici daga cikin shawarwarin da nake so in ba su, shawarwari na suna da yawa, kuma a yi ta jin tsoron Allah ga abubuwa. In matsala ta zo ma wadda ta yi ƙarhin ka, ka yi istikara. Matsalar da baka gane ba, ka yi istikara, a yi raka'a biyu. In aka ƙare, ko da Hausa an kai addu'a ta yi: Allah, ina roƙonka abu kaza nika son in yi, in abin na alheri na ka taimakan in shi, in ba alheri na ba Allah ka hana shi. Idan wani tunani bai zo ba, a sake yi, a ɗauki lokaci ana ba Allah shawara. To Allah ba kwashawarce shi yana aza shi ga abin da aka kware. Saboda mutanen nan da kuke gani yaudara gare su, mutanen nan da kuke gani yaudara gare su, ba malaman ba, ba jahilan ba, ba 'yan siyasa ba, ba masu kuɗin ba, mutanen da kuke gani yaudara gare su. Allah ya taimake mu da mu da ku. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Yadda Allah ya kawo ka gidan ga lahiya, Allah ya hishe ka gidan ga lahiya, kamar wadda ya shigar da waɗanda ya hitar, ya shigar da su lahiya, ya hitar da su lahiya, kai ma Allah ya fitar da kai lahiya. Allah ya sa kuma a gama lahiya. Allah ya sa a gama lahiya. Yadda muka haɗu nan don mu taya ka murna, Allah shi haɗa mu aljanna, mu taya junanmu murna a cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.